Asirin fitar da naira. Eh, wannan naira ce muka fitar. Adadin naira na miliyan 5 kamar yadda kuke gani, wani bawan Allah ne, shi ma mabiyinmu ne. Ya kasance yana ɗaya daga cikin masu bibiyar shafin nan wanda muka saki wani asiri na jiya wanda muka fitar ma da wani bawan Allah naira, wani ɗan Legas. Shi ɗin ma wannan ɗin ɗan Legas ɗin ne. Wani bawan Allah ne yana harkar gwangwan a Legas. Eh, ya ce yana buƙatar wannan tasarifi insha Allah rabbi, wanda a yau muka yi magana kuma a yau ya samar da wannan aiki, a yau ya samar da wannan turare wanda muka gabatar da aiki insha Allah rabbi nan take naira ne na miliyan 5. Ya kasance yana ɗaya daga cikin masu bibiyar shafin nan mai albarka Ɗan Gatan Malam TV. Eh, da mun saki bidiyo yana gani kuma insha Rabbi sai yanzu Allahu Subhanahu wa ta'ala ya ba shi dama ta yin wannan aiki kamar yadda kuke gani insha Rabbi na naira miliyan 5 ne nan take a cikin sauƙi. Eh, a yau ɗin nan, yau muna Talata wanda ya daidai da 21 ga watan Ramadan muka fitar masa da wannan aiki insha Rabbi nan take a cikin sauƙi. Eh, kuma wanda ya haɗa mu da kuma wasu mutanen su uku wanda su ma a yanzu haka ma an riga an siya turaren su, aikin kawai za a fara. Na ce zan ɗaura bidiyo duba da yanayin lokaci kamar yadda na saba shigo muku da manyan bidiyoyinmu. Yauwa insha Rabbi na ce to zan samu lokaci in shigo da bidiyon kafin in fara aikin su, kuma aikin su ne nan na da anjima insha Rabbi, wanda kuma idan na gama aikin yau ba zan samu kawo shi ba sai dai gobe idan Allah ya kai mu. To duka dai mune ma kowa da kowa fatan alkhairi, musamman mabiyanmu wanda suke mana fatan alkhairi na ƙasashe daban-daban, na jihohi daban-daban, mutanenmu na garuruwa daban-daban wanda muke gabatar da aiki da su insha Rabbi, wanda suke jin daɗi suke godiya ƙwarai da gaske, muna farin ciki insha Allah Rabbi. To dai mune ma kowa da kowa fatan alkhairi insha Allah Rabbi. Za a iya tuntuɓar mu, za a iya ɗaukar lambobi kamar haka, za a iya kiran mu ko a yi mana magana a WhatsApp ko a turo mana message duk inda kake a faɗin duniya, kowace ƙasa kake, ko kai ko a cikin rijiya kake kwana. Muddin dai Allah ya ƙaddarce ka da kallon wannan bidiyon kai tsaye insha Allah Rabbi za ka iya magana kai tsaye domin samun tabbaci kuma domin samun ingantaccen ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. Alfarmar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a samu abin da ake buƙata nan take a cikin sauƙi. Eh, duka mune ma kowa da kowa fatan alkhairi, alhamdulillah. Kuma muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukkanin ibadunmu baki ɗaya, amin summa amin. To muna ma kowa da kowa fatan alkhairi insha Allah Rabbi. Eh, Allah Ubangiji ya saka mu dace, Allah kuma ya karɓi ibadunmu insha Allah.